Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya kamar ko da yaushe. A cikin muhimman kanin labaran namu na yau, ASUU ta sake tsawaita yajin aikinta har zuwa watan Agusta. Shugaba Buhari ya halarci taron COP15 a Abidjan. Kamfanonin wato jiragen sama masu zaman kansu sun janye yajin aiki da suka shirya tafiya a ranar Litinin. A labarin ƙetare kuwa, game da yaƙin Ukraine, harin bom ya kashe mutum 60 a makaranta a cewar shugaba Zelensky. Sai kuma a fagen wasanni, inda Man City ta kama hanyar lashe gasar Premier Ingila. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu a yau Suleiman Hassan. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya, wato ASUU a turance a taƙaice, ta tsawaita yajin aikin da wato aikinta da mako 12 daga ranar Litinin 9 ga watan Mayun shekarar nan ta 2022. Wannan na zuwa ne bayan da ɗalibai da iyayensu ke ci gaba da jiran ƙarshen yajin aikin da ya ɓarke a shekarar nan. Shugaban ƙungiyar Emmanuel Osodeke shine ya bayyana tsawaita yajin aikin a wata sanarwa da ASUU ta fitar, wadda ya ce an ɗauki matakin ne bayan da kwamitin zartarwar ƙungiyar ya yi wani taron gaggawa a sakatariyar ƙungiyar da ke wato jami'ar Abuja. Mr. Osodeke ya ce bayan tattaunawa sosai da gwamnati kan kawo ƙarshen yajin aikin, zuwa yanzu ta gano cewa gwamnati ta ƙi ɗaukan wato haƙƙoƙin da suka rataye a wuyanta kan batutuwan da ƙungiyar ta bijiro da su a shekarar 2020. Ya kuma ƙara da cewa ASUU bata ji daɗin yadda kwamitin da gwamnatin tarayya ta naɗa ya domin warware matsalar ya nuna halin ko kula kan batun ba, ta yadda sau da yawa ba sa kiransu don ganawa yadda ya kamata. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi balaguro zuwa birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire domin halartar taron da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya dangane da kwararowar hamada. A cewar wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasa Garba Shehu ya fitar a ranar Lahadi, taron da ke da taken ƙasa rayuwa daga ƙaranci zuwa wadata, za a gudanar da shi ne daga 9 ga watan Mayu zuwa 10 ga watan na Mayu na wannan shekara ta 2022, inda za a ɗauki mataki don tabbatar da cewa ƙasa hanyar rayuwa da doron ƙasa sun ci gaba da cin moriyar al'ummomi yanzu da wato al'ummomin yanzu da na gaba. Fari, maido da filaye da kuma abubuwan da suka dangance su kamar wato haƙƙin ƙasa, daidaiton jinsi da ƙarfafa matasa na cikin manyan abubuwa da ke cikin ajandar taron. COP15 dai wani muhimmin lokaci ne a yaƙin da ake yi da kwararowar hamada, lalacewar ƙasa da kuma fari a sassan duniya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gargaɗi hukumomin soji kan cewa su yi ƙasa wato kada su yi ƙasa a gwiwa wajen yaƙi da suke yi da ayyukan 'yan bindiga. A yayin da yake mayar da martani ga kisan ɗimbin mutane da 'yan bindiga suka yi a ƙarshen mako, Shugaba Buhari ya ce wajibi ne sojoji su tabbatar da cewa ba a koma irin lokacin da 'yan bindiga ke cin karensu babu babbaka ba, duba da irin mawuyacin hali da al'umma suka shiga. Shugaban ƙasan ya yi wannan gargaɗi ne a wata sanarwa da kakakinsa Garba Shehu ya fitar biyo bayan har-haren da 'yan bindiga suka kai ƙauyukan Sabon Garin Damri da Kalahe a ƙaramar hukumar Bakura ta jihar Zamfara, inda tsakanin mutane 40 zuwa 56 suka mutu. Mazauna yankunan sun ce 'yan bindigan sun shiga Sabon Garin Damri ne ranar Juma'a akan babura, inda suka yi ta harbin 'yan mai wato harbi 'yar mai kan uwa da wabi tare da kai har-hare akan wani asibiti.
To a ɓangaren sufurin jiragen sama kuwa, kamfanonin sufurin jiragen sama masu zaman kansu na jigilar fasinjoji a Najeriya sun dakatar da yajin aiki da suka shirya farawa a ranar Litinin sakamakon shiga tsakani da gwamnati ta yi. Shugaban ƙungiyar kamfanonin jiragen sama masu zaman kansu na Najeriya kuma mai kamfanin jirgin saman jigilar fasinjoji na Azman, Dr. Abdulmanaf Yunusa Sarina, shine ya bayyana wannan mataki na janye yajin aikin da suka shirya farawa a hirar shi da manema labarai. Dr. Abdulmanaf dai ya ce sun ɗauki matakin ne sakamakon tuntuɓa da ta samu wato da suka samu daga gwamnatin tarayya da ta nemi a bata wa'adin sa'o'i 48 ta gana da masu ruwa da tsaki a fannin sufurin jiragen saman domin ɗaukar matakan da suka dace. Kamfanonin jiragen saman masu zaman kansu dai sun ɗauki wannan mataki ne sakamakon yanayin tsadar man tafiyar wato tafiyar da harkokin nasu wadda ake siya sama da naira 700 saɓanin ƙasa da naira 200 da aka siya a baya, in ji Dr. Abdulmanaf. To a wani ɓangaren kuwa na siyasa, gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje zai sayi fom ɗin neman takarar tsayawa sanata mai wakiltar wato arewacin Kano a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Wata majiya ta ce magoya bayan gwamnan ne ake sa ran za su siya masa fom ɗin a ranar Litinin. Hakan dai a cewar wata majiya ya biyo bayan taron da aka yi ne tare da wasu masu ruwa da tsakin jam'iyyar a fadar gwamnatin jihar da ke Kano ranar Lahadi. Kazalika a yayin taron kuma an cimma matsayar amincewa da mataimakin Ganduje Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wadda zai gaji gwamnan, yayin da tsohon kwamishinan ƙananan hukumomin jihar Murtala Sule Garo zai kasance mataimakin ɗan takarar. Yanzu haka dai Sanata Barau Jibrin ne ke wakiltar mazaɓar yankin na arewacin Kano a majalisar dattijai. Sai dai tun bara yake takun saƙa da Ganduje shi da wasu 'yan majalisa da ke wa kansu laƙabi da G7 ƙarƙashin sanatan Kano ta tsakiya kuma tsohon gwamnan jihar Ibrahim Shekarau bisa rikicin shugabancin jam'iyyar APC a jihar. Sai dai tuni Sanata Barau ya bayyana aniyar shi ta neman takarar gwamnan jihar kuma ya ce zai ci gaba da zama a jam'iyyar APC. Gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele bai yanke shawarar tsayawa takarar shugabancin ƙasa a watan Fabrairu mai zuwa ba, kuma zai ci gaba da riƙe muƙaminsa a yanzu. Kamar yadda ya bayyana a ranar Asabar bayan da masu kushewa suka yi ta wato suka buƙaci ya yi murabus sakamakon rahotannin burinsa na tsayawa takara. Bayan ko kuma bayan da mai magana da yawun jam'iyyar APC mai mulki ya ce a ranar Juma'a Emefiele ya sayi fom ɗin tsayawa takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar a wannan wata. Ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa bai yanke wannan shawara ba tukuna. Emefiele ya ce zai ci gaba da riƙe muƙaminsa na gwamnan babban bankin Najeriya kuma zai fayyace burinsa a 'yan kwanaki masu zuwa. Rahotannin neman takarar shugaban ƙasar Emefiele dai ya sa canjin naira ya kai kusan dala 591 a kasuwannin bayan fage a ranar Juma'a, saɓanin naira 413 zuwa 417 a kasuwa a wannan shekara. To a labarin ƙetare kuwa, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce wani bam da aka harba ya faɗa wata makaranta ya hallaka kusan mutane 60 a gabashin ƙasar. Tun a farko dai gwamnan yankin Luhansk Serhiy Haidai ya ce mutum 90 ne ke zaman mafaka a ginin makarantar da ke Bilohorivka, kuma an ceto 30 daga ciki. Mr. Haidai ya ce wani jirgin saman yaƙi na Rasha ne ya jefa bom ɗin a ranar Asabar, sai dai Rasha bata ce komai ba akan wannan lamari. Ana mummunar musayar wuta a Luhansk yayin da dakarun Rasha tare da mayaƙan 'yan aware ke ƙoƙarin yi wa sojin gwamnatin Ukraine ƙawanya. Mafi yawan yankin na ƙarƙashin ikon 'yan aware masu samun goyon bayan sojojin Rasha a shekara 8 da ta gabata. Harin ya rushe ginin wadda ya kama wuta, abin da ya ɗauki 'yan kwana-kwana kusan sa'o'i 3 kafin su kashe wutar, kamar yadda gwamnan yankin ya bayyana a shafinsa na Telegram. A gefe guda kuma shugaba Vladimir Putin ya halarci bikin faretin ranar Asabar da Rasha ke gudanarwa kowace shekara a Moscow yayin da yake ƙoƙarin gangamin neman goyon baya na al'umma kan yaƙin da yake yi a Ukraine. A jawabin da Putin ya gabatar a wurin ya bayyana NATO a matsayin barazana ga tsaron ƙasar Rasha. Shugaban ya ce suna yaƙi ne domin al'ummar Donbass Da tsaron Rasha, inda ya kwatanta mayaƙan Donbass ɗin na Soviet da suka yi galaba a yankin wato a yaƙin duniya na biyu. To a fagen wasanni kuwa, Atletico Madrid ta yi nasarar doke Real Madrid ci 1-0 a wasan mako na 35 a gasar La Liga da suka kara ranar Lahadi a Wanda Metro wato Wanda Metropolitan. Atletico ta ci ƙwallon ne ta kafar Yannick Ferreira Carrasco a bugun daga kai sai mai tsaron raga saura minti 5 su je hutun rabin lokaci a karawar ta hamayya. Da wannan mataki dai Atletico mai La Ligar bara tana mataki na huɗu a kan teburi da maki 64 da tazarar maki 6 tsakaninta da Real Betis ta biyar, kuma saura wasanni uku uku suka rage a kammala wasannin bana. Real Madrid, wadda tuni ta lashe La Liga ta bana kuma tana wato ta 35 jimilla, ta yi rashin nasara a wasa na huɗu a kakar nan kenan a babbar gasar ta molan ta Spaniya. A gefe guda kuwa, ƙungiyar Manchester City ta kama hanyar lashe gasar Premier Ingila bayan ta lallasa Newcastle da ci 5-0 a ranar Lahadin nan da ta gabata. Wannan nasara da City ta samu ta ƙara mata ƙarfin gwiwar lashe gasar ta bana, la'akari da yadda Liverpool ta ɓarar da damarta a ranar Asabar a karawar da ta yi da Tottenham wadda aka tashi 1-1. A halin yanzu dai, City ta baiwa Liverpool ratar maki 3 a teburin gasar ta Premier. Kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa masu kallon mu tanadi yau a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos a jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryen mu a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da ke tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku, Malam Awwal Ibrahim GSM shine ya ɗauki na'urar da ta sada mu da ku, sai kuma injiniya Muhammad wato Habibu Tijjani Shehu da ke ɗora muku labaran akan faifai. Ni Suleiman Hassan da na fassara, ko kuma Bashir Musa ya fassara, ni Suleiman Hassan na karanto muku, nake mana fatan alkhairi.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.